Da wannan ɗan littafi na usulu mazhabi malikin. Mun tsara yake cewa wakila bal huwa dalilun yanqazif fi nafsi man bil ijtihad muttasif, walakin at-ta'biru anhu yaqsuru anhu fala ya'lamu kayfa yukhbiru, wa saddu abwab zara'i al-fasad, wa malikun lahu ala zaka ijtihad, wa hujjatun ladayhi al-istishabu, wa ra'yuhu fi zaka la yu'abu. Wato mun ce Imam Malik ya gina mazhabarsa akan Alƙur'ani, da haka dalilan Ƙur'ani da su ake fara kafa hujja. Alƙur'an was sunna, Ƙur'ani da sunna, wal ijma, da abin da malamai suka yi ijma'i a kai, yana tsayawa akan wannan. Wal qiyas, da kuma qiyasi aljali, wa amal ahlil Madina, wa ijma'u khulafa'ir rashidin, wa qawli sahabi, wal istihsan, wal istishab, wa saddu zari'a, wal urf wal 'ada, wal masalihul mursala. Waɗannan su ne guda 14 da ake kafa hujja da su. Da haka duk abin da ka ji an ce a yi, to akwai wani ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da aka dogara da su. Wata ran kuma maslaha suke dubawa, sai su ba da fatawa akan wani abu. To mun faɗa cewa wa ƙaulu sahabihi, da kuma faɗar sahabi, ƙaulu sahabi. Wato su sahabbai mawƙifinmu uku ne game da abin da suka rawaito. Abin da sahabbai suka yi ijima'i a kai, to ba za mu keta ijima'in sahabbai ba. In sun ce eh, mu duk yan eh ne. In suka haɗu akan a'a, mu duk yan a'a ne. Sahabbai ba za su ce eh daga bayan su wani ya zo ya ce a'a akan abin da suka ce eh ba. Ba za su ce a'a akan wani abu wani ya zo ya ce eh akan abin da suka ce a'a ba. In suka yi ijma'i, to magana ta ƙare. In dai addini kake so kai tsakaninka da Allah, baya da za a ce duk sahabbai su haɗu akan abu kai ka zo ka ce ba daidai ba ne. Na biyu, abin da sahabbai suka yi saɓani. Wasu sahabbai suka ce eh, wasu sahabbai suka ce a'a. To a nan sai mu duba, tunda su ma sun yi saɓani, sun ba mu ƙofa mu zaɓi ɗaya a ciki tare da dalili. Amma ba za mu ce to tunda kun ce eh kun ce a'a, bari mu ƙirƙiro magana ta uku. A'a, in muka ƙirƙiri ta uku to mun saɓa musu. Dole dai a cikin ɗayan biyun nan da suka yi saɓani, ɗaya ya zama shine daidai, ko duka biyun su zama daidai, ko ɗaya da ya zama daidai. Sai mu duba me dalilin kowanne na yin wannan saɓanin, sai mu duba wanda ya fi hujja da dalili sai mu ɗauka. Na uku, wani abu ya zo ba ma magana sahabbai a kai kwata-kwata, ba su ma ce komai a kai ba. To a nan sai mu duba a immatul huda, shugabannin da suka zo a bayansu, me ya ra'ayinsu akan wannan mas'ala. Misali, abin da sahabbai ba a samu maganar su kwata-kwata a kai ba, maganan ƙarancin sadaki. Maganan ƙarancin sadaki babu sahabbi ko ɗaya a kai cikin abin da aka ruwaito ingantattu. Da aka yaushe maganar ƙarancin sadaki ta fara? Ta fara ne daga malaman mazhabobi. Zamanin Annabi alaihi salatu wassalam da zamanin khalifofinsa guda huɗu da lokacin fuqaha'us sab'a, ba maganan nawa ne mafi yawan sadaki ko mafi karanci. In ka ba da duniyan nan kace shine sadakin mace, wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a wa atun nisaa saduqatihinna nihla. Haka Allah bai ce ga yawa ba ga kaɗan ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da sadaki mai yawa, ya ba da kaɗan, an ba da mai yawa a zamaninsa, an ba da kaɗan. An yi sadaki da komai, an ba da ukiya 40, in ka buga ta ta kai wajen 4,500,000 da 900,000 ta dinare. An ba da ukiya ta azurfa, an ba da takalmi ma, an ɗaura aure, an ɗaura aure ma da kalmar shahada. An ɗaura aure an ce ma a zo walau khataman min hadid, ko zobe ne inda na ƙarfe ne a kawo ɗaura aure da shi.
Wata ma la ilaha illallah aka faɗa aka ɗaura auren. Wani ma gwadansa ya bayar, kai wani ma suratul baqara aka ce ya koya mata. So da albarka ake so, ba yawan kuɗin ba. Wasu na ga kamar sadaki yayi tsada wai za a daina saki. Ka je Saudiya ka gani, sadakin su sai ya maka auren mata 100 a nan. Amma kuma suna da zaurawa, kuma suna da matan da ko auren fari ba su yi ba, kuma sun kai 50, sun kai shekara 50. In ka ce tsada ce za ta sa kai ai saki, to wani gurin tsada ce kuma take sa ake yin sakin. Don haka ba magana tsada ko arha ba ne, magana ce ta mutunci. Kana da mutuncin dan an baka mata zaka mutunta ta, shine kawai. Amma wani ma yanzu wani zai kashe miliyan 10, miliyan 100 ma ya aure rana kuma ya sake ta, saboda yana da wasu kuɗin da zai aura. Wasu ma sun ɗauka matan na siyarwa ne, sai ya zo ya kashe kuɗi, ya rikita uban, ya rikita uwan, ya rikita gidan, kuma yarinyar ta je ya ce ke fa siyo ki ne, ko ki bi ni ko ki koma gida. Iyaye su ta yi haƙuri, ya mata wulaƙanci, ya kore ta, ya dake ta, ya ci mutuncinta, amma tun da iyaye sun ci kuɗi su ce ta je ta zauna haka. Wani kuma ma 20,000 zai ba a ɗaura masa aure, amma sai kaga har ai 'ya'ya 20 ba a taɓa sake ba. To da haka mutunci ne, ba yawan kuɗi ko ƙarancinsa ba. To Annabi alaihi salatu wasu, Alƙur'ani izu 60 aya 6,136, babu inda ya ce sadaki yana da iyaka. Hadisan manzo Allah kaf ba inda manzo Allah ya ce an ba da sadaki bai kai kaza ba kaza. Da haka an rufe Qur'ani da sunna, babu iyakar sadaki a cikin su. Sahabbai kaf sama da 30,000 da wani, sama da 200,000 da wani abu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda aka rawaito ya ce in aka yi aure da sadaki bai kai kaza ba ka ai auren. Da haka mun rufe chapter 3, ba Qur'ani, ba hadisi, ba sahabbai. Tabi'ai gaba ɗayan su, duka malaman tabi'ai da fuqaha saba'a, babu wanda yayi wa sadaki iyaka ko a sama ko a ƙasa. Mun ga an rufe Qur'ani, hadisi, sahabbai, tabi'ai. Sai da malaman mazhabobi huɗu suka zo. Sai ma Mali ya ce yana ga mafi ƙarancin sadaki a mazhabarsa rubu'u dinar. Me rubu'u dinar? A raba dinare huɗu. To wannan dan shine ya zo haddin barawo in yayi sata. Shi ma Mali yana ga kamata ya ce sadakin macen barawo ya fusge a masallaci ya gudu, kamata ya yanke masa hannu. To kuma in bai kai wannan adadin ba, kaga ba za a yanke wa barawo hannu dan ya saci sadakin mace ba. Kiyasin da yake na tsakanin sata da aure. Shi ko Abu Hanifa ya ce a'a, sai ya kai asharatu darahim, sai ya kai dirhami 10. Waɗannan malaman guda biyu. Yi ko Imam Ahmad ya ce ni ba ruwana, ko nawa ka baya ɗaura ma aure, ko shinkafa ka ci ko tafin hannu ka bata ta karɓa shi kenan. Imam Shafi'i ma ya ce ni ma ra'ayina kenan. Saboda haka sai ya zama a cikin malamai huɗu na mazhaba bisa haɗu akan ƙarancin sadaki, bisa haɗu akan mafi yawan sadaki ba. Dukkaninsu suna da ra'ayin sadaki a sama ba shi da iyaka. Ka bata miliyan, biliyan, triliyon, ba za a ce kai yayi yawa a rage ba, ba ta triliyon, duk sun haɗu cewa yayi. Ƙarfinka ne, halinka ne, ta yi wa triliyon ɗin a gurinka ba na abu bace. To amma da Abu Hanifa da Imam Malik suka ce a yi masa iyaka a ƙasa, Imam Shafi'i da Imam Muhammad ya ce kaya iyaka a ƙasa. Kaga abu ya koma mazhaba kenan, fahimta ce. Amma da an samu hadisi daga manzon Allah sai a tsaya a kansa. To wajen iyakan ma sai suka ce da gwal za a yi ko da azurfa, saboda gwal yana tashi, azurfa ba ta tashi. Idan da gwal za a yi, to gwal shine kuɗin duniya yanzu, saboda haka kullum gwal tashi yake, da shi da dala tare suke tafiya. Da haka sadaki zai iya zama yau kaza, gobe ya koma kaza. Kullum sadaki zai dinga hawa yana tashi, farashin sadaki ya hau, farashin sadaki ya tashi, farashin, saboda dala da gwal suke tafiya. Ita ko azurfa tana nan ba ta tashi. Sai suka ce to tunda Allah ya ce dukiya gwal ne da azurfa, wallazina yakunzuna zahaba wal fiddata, to tunda gwal ya tashi, to mu daina yin kiyasi da gwal, mu dawo kiyasi da azurfa. Idan aka kiyasi da azurfa, to komai faɗowa zai ƙasa, tunda ita ba ta tashi kamar gwal. To haka sai kaga sadaki ya da 10,000, sai kaga yin zakka da 350,000. In kana da 350,000 sai ka fidda zakka in an bi tsarin azurfa. Sai kaga sadaki duk komai ya sauko. To haka sai suke ganin ɗaukan gwal ya zama da shi ake auna sadaki, Da shi ake auna diya, da shi ake auna diyar rai, da shi ake auna kaza kaza. Awon da ake ta yi da gwal, kuma da yadda jama'a suka damu da gwal suka yi watsi da azurfa, shine dalilin da yasa gwal ɗin yake tashi. Amma muka dawo azurfa muka ce mu mun watsar da gwal tunda dama biyu ne, mun dawo ɓangaren azurfa, to za mu ga komai ya sako. Yan kuɗin nan da kake ga ba su isa zakka ban, an dawo azurfa sai ka yi zakka. To kuma an je lahira baka yi zakka ba, inda Allah ya ce maka biyu akan biyu zai kama ka. Wallazina yakanizuna dhahaba wal fiddata. To a lissafin azurfa za ka yi zakka, a lissafin zinare ba za ka yi zakka ba. In ka je lahira kaga ka sha kanka cikin matsala. In ka ce ban yi zakka ba, sai a ce to me aka gaya ma za a kama ka ba da zinare da azurfa? To me yasa baka yi da azurfa ba, kai ka jira sai zinare ya sako? Kaga ana da matsala. Shi yasa wasu malamai sun yi rubuce-rubuce in suna ga mu ajiye zinare mu koma azurfa, rayuwar mu za ta fi sauƙi. Sannan kuma idan muka daina bin zinare da gudu muka dawo azurfa, ita ma zinaren an rage masa nauyi, faɗuwa zai ƙasa. Shi dama abu a duniya in kuka sa ranku a kansa sai ya ta tashi, in kuka watsar da shi sai ya sauko. To wannan shine ra'ayin wasu malamai, kuma shine ra'ayin da ya fi sauƙi, domin shi zai fi sauƙaƙa wa talakawa. To shi ne shi Imam Malik yana amfani da wannan. Bal huwa dalilun ya qazifu, ya ce wa qawlu sahabihi, da faɗar sahabi, wa huwa dalilun ya qazifu, dalili ne da Allah yake cunsawa mutum a rai, fi nafsi, a cikin zuciyan muttasifin wanda ya siffatu bil ijtihadi, da ijtihadi. Idan Allah ya sa ka kai martabatul ijtihadi, yasa an tambaye ka mai usul fiqh, sai ka ce ma'rifatu adillatil fiqh al ijmaliyya wa kayfiyatul istifadati minha wa halil mustafid. Domin dan adam a ɓangaren ilimi ba zai wuce abu uku ba, ko dai mujtahidu, ko muttabi'u, ko muqallidu. Mujtahidu wanda zai iya shiga Qur'ani da kansa, ya ijtihadi da kansa, ya ɗauko dalili da kansa, ya shiga Qur'ani, ya shiga hadisi, ya istinbadin dalili, shi ake kira mujtahidi, bai dogara da kowa ba. Shi ko muttabi'i sai an yi an ajiye, sai ya ɗauka tare da dalili ya aiki da shi. Shi bai da ilimin da zai iya binciko abu, amma an binciko an rubuta an haɗa da dalili, zai iya ɗauka ya karanta, shi ma ya karanta. Shi ko muƙalladi ɗan saurare ne. Akara makalla, wai in za a yi sallah sai an yi niyya? Ka ce eh, wajibi ne. Sai ce to shi ba sai ya ce to malam me hujjar sai an yi niyya a sallah ba. Shi ya wadatu da kace wajibi ne, sai ya tashi ya tafi. Wannan shine muqallidi, ittiba'u qawli ahadin bila hujjatin. Mutum ya gaya maka magana ka bi ba tare da ka ce me hujjarka ba. Wanda kuma sai ka haɗa masa da hujja, muttabi'i kenan. Ka ce saboda dalilin da yasa na ce maka innamal a'malu binniyat, kaga kenan kowane aiki sai an yi niyya, to ita ma alwala din da sallah din duk ita ma aiki ce. Shi yasa wannan hadisin shine hujjar cewa ba a yin aiki sai da niyya. To kaga ka haɗa masa ƙauli tare da dalili, to muttabi'i kenan. Walakin at-ta'biru anhu yaqsuru, ya ce sai dai fassara gare shi tana takaituwa anhu gabarinsa, fala ya'lamu kaifa yukhbiru, bai san yadda zai ba da labari ba. Wani abin baiwa ce Allah yake sa maka saboda yawan karatu. Kawai da an faɗa abu in daidai ne sai ka ji kawai daidai ne, saboda ka ta karanta daidan, ka ta karanta ba daidan ba. Da an faɗi abin da yake daidai ka san shi, da an faɗi ba daidai ba ka san shi, saboda ka san daidan, ka san ba daidan ba daga dalilan Qur'ani da hadisi, kuma ka san abin da ya kama da daidai, ka san abin da ya kama da ba daidai ba. Tunda ya ce innal halala bayyin. Me ma'anan bayyin? A fili take. Wa innal harama bayyin, haramu, amma wa bainahuma umurun mushtabihat. Wani abin yayi kama da haram, yayi kama da halal, to la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Wannan shine jama'a da yawa ba su sani ba sai malamai. Amma halal bayyin, shan giya haramun, sata haramun, caca haramun, kowa ya san wannan ko ba zuwa makaranta. Sallah wajibi ce, zakka wajibi ce, haji wajibi ne, wannan kowa ya sani. Amma bainahuma umurun mushtabihat. Wa saddu abwab zara'i'il fasad, da kuma toshe ƙofar fasadi. Toshe ƙofar fasadi wato abin da asalin sa halal ne, amma kuma in aka bar shi zai bayi zuwa ga haramun. Kamar me? Kamar me?
Abu ne gashi asalinsa halal, amma an bar shi zai iya ba da ƙofa haram. Misali ya ce hotel, shi hotel asalinsa ai halal ne, sai dai a shigar da haramun ɗin ciki. In ka je Saudiya ba duk hotel kake sauka a ciki ba, in ka je Makka ba duk hotel ba a ciki, in ka je Madina mafi yawa duk ba hotel ba ne, amma hotel ne tsaftatacce. Duk baƙin da suke zuwa Makka da Madina, miliyoyin nan da muke zuwa, ai duk a hotel, wa yake da gida a Makka? Duk a hotel muke sauka. Amma hotel ɗin ba giya, ba karuwai, ba kaɗe-kaɗe, ba raye-raye. Sai dai ka kwanta ka tafi harami. Za a baka ɗaki, ga wajen abinci ga ɗaki. Za ka zo ba za ka ga naman alade ba, ba za ka ga giya ba. Ko? In ka ga giya sai dai a ɓoye. Duk abin haramun sai dai ka yi shi a ɓoye, amma a fili ka rubuta wannan hotel ɗin da giya, to ba ka yi saka a Saudiya ba, musamman a Makka da Madina. To shi hotel yanzu in ka yi shi, ko ka ce wa manajan, dan Allah hotel ɗin nan na baka amana, kada a sai da giya, kada a sai da naman alade, kada a ba wa mutane dama suna zuwa, ko a ba karuwai zo su tsaya a bakin hotel ɗin, ko kuma a dinga mutane oda karuwai. Tunda wasu hotel ɗin oda ake yi, sai a zo a ƙwanƙwasa maka, sai a tura maka hotuna, a ce ka zaɓa a je a kama ita, ko a ce ka buɗe WhatsApp ɗinka za a tura maka hotunan karuwai, in kana so awa ɗaya ya rage za a kama maka ita har ɗaki. To akwai manajojin da su oda karuwan suke, giyan ma ko babu a hotel ɗin za su je wasu hotel su siyo su kawo maka. Karuwan ma ba ita a hotel ɗin za su je wata karuwan su kawo maka. Sannan doka ce ba a yin short time, ka zo da mace ku yi awa ɗaya ku fita, ba a yi a hotel. Amma wani manajan zai ba da dama ana short time. Sai zama duk irin matan aure da suke zina, da 'yan mata da suke zina, da zaura da suke zina, tunda ba za ta je ta kwana a waje ba, iyayenta za su gane. To sai ta zo a yi awa 2 da ita sai ta tafi gida. To wasu sukan ba da irin wannan hotel ɗin na awa biyu biyu. Ga za ka zo ka tara hotel an sa halal, amma ko manajojin kai da ka ba da hotel ɗin kace a maka halal, su kuma sun sa ba za su samu kuɗi ba idan ba a wannan fasadin, sai su zo su ɗora maka fasadin. Shi yasa wanda ya ce mun zai hotel, na gaya masa asali hotel halal ne, na gaya masa amfaninsa da alherinsa, sai kuma na fara gaya masa sharrin ma'aikata da sharrin manaji. Ce kai malam na fasa. Da mutum ya saka kuɗinsa a wannan ya je lahira ya kasa amsa tambaya. Na ce to tunda ba da kanka zaka zauna ka kiyaye ba, ba da kanka zaka zauna ka kula da hotel ɗin ba, kai dai ka bayar a hannun manaja, ka ba wani kamfani su kula da shi. To su kuma za su ga tunda ka ba su ne su kawo maka kuɗi, kuma kuɗin nan an fi samun sa a harkar fasikanci da fajirci. In ka ce masu aure ne za su zo, mutum nawa ne masu auren? In ka ce ba za a sha giya ba, ba za a yi zina ba, ba za a ci naman alade ba, ba za a sha giya ba, ba za a yi kaɗe-kaɗe da raye-raye ba, ba za a ba mutane dama su zo su fasikanci su fajirci a hotel ɗin ba, tsaftatacce ne, tsarkakakke ne hotel ɗin, mutanen kirki ne. Mutanen kirki nawa ne suke zuwa hotel in dai ba a Makka da Madina ba? To wannan sai ga business ɗin duk da alhalan ne, na ce masa halal ne, amma kuma da ya duba hatsarurrukan shi da kansa ya ce kai bari ya je wani abin gaskiya. Kaga akwai wani abin asalinsa yinsa halal ne, amma kuma in ka duba zuruf da yanayi na mutane, ko ka sa ba za a iya kiyaye maka waɗannan dokokin ba. To za ka zo ka ba wanda ba musulmi ba gidanka haya, in ba sa ka ci ba sai mai maka da shi coci. Ka ce kwana fa za ka yi, ba hotel ba ne, ba wurin ibada ba ne, ban yadda da kaza, amma da ka tafi sai a canza. Da yawa waɗanda suke ba da gidajen haya a wajen ɗan bara ɗin nan da waye da waye, wasu kan bayani a zuba musu matan aure ko a zuba musu ɗalibai. To amma kuma sai ka zo ka tara wani gidan mata 50 ne ko 30 ko 20 a ciki, amma sai ka tara student ɗin ba su fi huɗu ba, ragowan duk karuwai ne da 'yan daudu da kawalai. To da yanzu karuwanci, professional karuwanci da ake yi ma ba ma a yin gidan karuwai yanzu. Kowace tana gidansu. Kawai lokaci za a sa a sa a ɗauko ta a mota a kai ta a gama mai ma da ita gida. Daga cikin ɗaki ake karuwanci yanzu. Za a kai ta neman karuwan ma ka rasa. Kuma ba babu ba ne, ana to ina za ka gansu? WhatsApp ne. WhatsApp ne. Wata ita karuwa, akwai wata mai kanwar shedan da aka taɓa kama sunanta mai kanwar shedan. Ita tana da group ne na WhatsApp.
So duk mata aka turo mata hoto sai ta tura. In ka ce kana so shikenan, tana da 'yan adaidaita sawunta, tana da masu motocinta. Sai ta ce je ka kwana kaza, zaka ga yarinya mai lullubi iri kaza, ka ɗauko ta ka kai ta guri kaza. Bayan awa 2 ka je ka ɗauko ta ka mai da ita nan ta shiga gida. Kenan an gama abin da za yi. Ita kawai connection take. Shi yasa wani da zai aure ai aka ce tana screening. In za ka yi aure sai ka tambaye ta wannan taki ce ko tamu ce. Ya ce abokinsa zai auri wata yarinya, sai ya ce mata ka je ka kai wa wancan hotonta. Da ya kai mata hoton ta ce ba ta kwana 2, in dai tana ɓangaren su za ta ba shi labari. Bayan kwana 2 ta kira ta ce Alhaji, yarinyar nan aurenta za ka yi tsakani da Allah? Ya ce eh. Ta ce to kakka aure ta. Ta ce yanzu haka tana hotel kaza tare da wani. Ita ma a layin mu take. In dai aure za ka yi to ka ƙyale ta. To in za ka yi aure wannan sai ka kai mata hoton ka biya ta kamar 50,000, sai ta maka bincike. Ce ranke daɗe a bincika mun wannan. In tana yi wallahi sai ta binciko mata. Da ta saki hotonta a group ɗinsu, ta tura hotonta za ta ce ku bincika mun wannan, duk kawalan sun sani. Sai su ce wannan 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 ba mu santa ba, ba mu santa ba, ko tana yi ba ta layin mu. Gashi wani ya turo min a wayata, kawai ta sai ta tura masa hoto, ita ce masa wai yana yi. To sai ya yi shiru, sai ta kira a waya. Halo? Ya ɗaga. Sai ce ki ji tsoron Allah, kina musulma, ki yi kaza, ki tura hoto. Ya taimata wa'azi, ta yi shiru. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya ja mata kunne, ya ja mata tsoron mutuwa da ma hatsarin ba biki san wa kika tura ba, ko ɗan kidnapping ne, ko ɗan tsiyan kan kai ne, ko duk ya tsorata ta. Sai kashe wayarsa. Bayan abin nan sai ta kira shi. Sai ce kuma wa'azi za ka yi mun? Ta ce wa'azi za ka yi mun? Ta ce ni nan da kake gani na sai an haɗa mutum 200 masu ilimi za su kamo ni. Eh, ta ce sai ka haɗa mutum 200 masu ilimi za su kamo ni. Sannan kuma ai ba kawai mai zina ne zai shiga wuta ba. Munafukai ma su suna can ƙasan wutan. Saboda haka ta ɓarke masa da faɗa, ta dinga masa, ta dinga masa. Saboda haka in kawai ba ka yi ko ka daina, kawai ka ce min kawai ba ka yi ko ka daina, ya fi sauƙi da ka wani ɓarke min da wa'azi. Shine duk da suka gama hira shine tattara ya turo mai ce to malam gafa aiki ya same ku, ko ya same mu gaba ɗaya. Kaga wata sabuwar dabara da aka fito yanzu wanda a hoto ake tura mutum, sai a haɗa wayarka kawai sai a tura maka. Sai mace ta tura maka hotonta, ko ta kwalliya ta tura, ko ta tsirara ta tura. Sai ta tambaye ka kana yi ko kana ciki ko ka shirya, sai ka faɗi inda kake, ko ta zo ko ka turo mota a ɗauke ta. To shine ya ce mun ga wata sabuwar musifa malam, sai kun ci gaba da faɗakar da mutane, a ci gaba da wa'azi. Na'am? To kun ga ai abin ba kaɗan ba ne. Na'am? Ƙaruwa yake yi, kuma kullun shaiɗan in an toshe waccan ƙofar sai ya buɗe waccan. In an yi nasara ana ga an kau da wancan sai ya fito da wata sabuwa. To dole kai ma sai kana bin sababbin hanyoyin. Yan social media nan komai a ciki ake yi. Sai mutane su ce ai ba a je, to ina ma kaga mutum ɗin? Zai ga ana ta fasadi amma ka rasa inda zaka samu mai yin. Saboda connection ake haɗa shi. In an ce za a yi taro a can duk sun san hanyoyin da za su sanar da mutane ta waya. In an zo an yi an watse. Sai dai a ji labari an gama ko kuma ana yi ko kuma an ƙare. Ba ma za ka sani ba. In ma ka samu labarin sai dai in wani daga cikinsu ne ya tona asirin. Amma kai da baka cikinsu ma shi za ka san ma ana yi. Me ya kai kan ma ka san ma ana yi ɗin? Ai in ka ji hirar na hankalinka zai tashi. Wai wanda yake laifi shine yake gaya wai mai laifi, in ma baka shiga wuta ta nan ba za ka shiga ta can. Don haka hanyoyin shiga wuta suna da yawa, ai ba iya hanyar ta ce kawai ake shiga wuta ba, hanyar zina ce kadai ake shiga wuta ba, hanyoyin shiga ta kama shi da faɗa fa da nuna masa cewa in wuta yake tsoro Ai ga munafukai nan, su ƙasa ma za a saka su, mazinata suna sama. Saboda haka ba matsala. Abin ne ya yi ƙasa da na samu hukunci yadda aka fafata. Don ku san abin shaiɗan, in ka bi ta can shi ma ta can zai bi, in ka biyo ta nan shi ma ta nan zai bi, in ka toshe can ya buɗe can, in ka rufe can ya buɗe can. Haka za ta fafata har alƙiyama ta tashi. Sai dai mu ta addu'a kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, Allah ya tseratar da mu, ya tsare zuriyar mu. A gari yanzu wani yaro da ya kashe babansa, wai da aka tambaye sai ya ce wai ai yana son baban ne, don haka shi yasa ya kashe shi, domin shi uban ya tafi aljanna, shi kuma da ya kashe shi ya tafi wuta. Ka ji abin da ƙwaya ta gaya masa, in kana son mutum sai ka kashe shi. Kuma abin da kai ci, yaron nan yana faɗa cewa baban nan nasa ba abin da bai masa ba. Baban nan ya ce shi da kansa yaron yake faɗa, baban nan nasa ba abin da bai masa ba, ya biya masa kuɗin makaranta, ya ɗauki nauyinsa, ya masa, ya masa, ya masa. Shi kuma sai ƙwaya ta gaya masa cewa to wannan da ya kyautata maka kashe shi, ka kashe shi, za ka shi ya yarda ya tafi wuta, wai tunda yana son baban ya tabbatar baban yana aljanna. Ka duba yadda ƙwaya take juya zuciyar mutum, ta juya tunaninsa, abin da yake na haramun ya mai da shi halal, kuma abin da yake taɓarna kuma ya yi shi, kuma yana sakin jiki saboda ƙwaya ta riga ta. Ashe kun ga shan ƙwayar nan da muke ta yaƙi da shi, ake ta yaƙi da shi, al'umma gwamnati ke ta kashe kuɗi a yaƙi ƙwaya, ba ƙaramin hatsari ba ne in aka bar yara suna shan ƙwaya. Ya ce kuma ya kangare wa uban, kuma ya zo ya kashe shi. Ranar da wani ya tura mu abin nan kasa bacci ne. Kawai ina takaicin wannan wani irin abu ne kuma. Wani irin sabuwar dabara ce shi ɗan ƙara bullo da ita. Ba daɗe ba an samu wata ta kashe mijinta, kuma sai gashi kuma wani ya kashe kuma matarsa. Ko abin takaici, wannan matar da aka kashe ta musulunta fa tai. Ta bar iyayenta duk kiristoci, ta zo shi ta aure shi bayan ta gama university. Kuma aka zo ake zargin shi mijin ne na ma da kansa ya kashe ta. Kaga wannan ya tabbata shine ya kashe ta, ai musifar ta yawa. Yanzu wannan ya zaka sha'awa wannan kabilar tasu ka ce su zo su shiga addinin musulunci, bayan an ce da ta musulunta ma ta fuskanci matsaloli iri-iri da danginta suna ce mata gori ta musulunta, suna mata gorin ta musulunta. Kuma gashi wanda ta musulunta a hannunsa tana ga ta samu rufin asiri, kuma ana zargin ma shine shi da kan kansa ne ma ya kashe ta. Na'am? Sai na ruwan yan hizba, me za su iya yan hizba? Ai wannan abin kai addu'a ce da wayar da kai. Ai wani mutum ɗaya ba zai iya wannan tunkara wannan musifa ba. Dan hizba ba sai abin da ya bayyana ba. In ya shiga ma gida zuwa zaka ka kai shi ƙara ka ce ya keta maka alfarma. To abin a fili ake, an gaya maka akan hanya ake yi, buga invitation ake a yi.
In kaga an san irin wannan, to daga cikin masu yin ne wani ya ji tsoron Allah sai ya sanar da information, ko wani da ya san za a yi shi kuma abin ya fita ransa ko ya ji wa'azi, to sai ya sanar da ku, shine ake sani. Amma ba sanar da kai ba ma sai a yi ta yin abubuwan kai baka masu, to a ina za ka sani? A ina za ka je ka tsaya? To abin da ake yi ta waya. Allah ya sauke, Allah ya tsare mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.